Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Cikin wata 2 garin ya ɗauki cewa mai gari ya ajiye wata mai cikin shege a gidansa. Zuwa lokacin matan mai garin kansu sun saka Munara a gaba da habaici da gori kala-kala. Dan daga nan suke shiga ɗakin ta su ci zarafinta ta yi ta kuka, amma duk da hakan ba zai sa su daina ba. Dan su burinsu ɗaya ne ta ji haushi ta bar gidansu. Siya da ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. Cikin Munara yana da wata 3 mai gari ya yi bako daga wani garin da yake kusa da su, saboda labari ya je masa akan cewa mai garin ya ajiye wata yarinya mai cikin shege a gidansa. Kasancewar bakon shine uban ƙasar ƙauyen na mai garin, shi yasa yayi tattaki zuwa ƙauyen domin ya gani da idonsa. Kasancewar akwai fahimtar juna a tsakaninsu, dan asali ma akwai zumunta a tsakaninsu. Bayan sun gama gaisawa ne uban ƙasa ya fara masa bayanin abin da ya kawo shi wurinsa. Cike da mamaki mai garin ya gyara zama ya ce, duniya abin magana ba ya da wuya. Yanzu shi wannan zancen har ya wuce garinmu ya kai naku garin, to bari in sanar da kai gaskiya domin in kore maka wasu wasan da 'yan bani na iya suka jefa maka. Yarinya ce aka tsinta a bayan garin nan. Daga nan ya sanar da shi gaskiyar dukkan abin da ya sani da wanda Munara ta sanar da su. Cike da tausayin Munara uban ƙasan ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, kusan abin da ya faru da yaron waje na Mahabubu kenan. Yanzu haka shine ya uzzura min akan in zo in jiyo gaskiyar maganar, saboda daidai yanda aka sanar da ni abin da kace yarinya ta faɗa maka, to shi ma haka ya bamu labari. Mai garin ya ce, subhanallah, shi Mahabubin me ya same shi? Uban ƙasa ya gyara zamansa, bacin rai ya ziyarci fuskarsa ya ce, wata yarinya ce ya taimakawa sanadiyar hakan ma yanzu haka yana can asibitin Kano kwance saboda kafafuwansa da aka bubbuge. Yanzu haka sai da aka yi masa aiki a kafafuwan nasa duka biyu. Mai gari ya ce, subhanallahi, amma kuma a ce tun tsawon lokacin ban sani ba, gaskiya ban ji daɗi ba. Ai ko bare nike za a sanar da ni, balle abu ga zumunci. To Ubangiji ya bashi lafiya kuma ya tada kafaɗansa cikin iyalinsa, ya kuma bashi lafiyar taimakon da ya yi. Kowa na ɗakin ya ce amin. Daga nan uban ƙasa ya yi ta bashi haƙuri akan rashin faɗa masa da ba a yi ba. Sannan ya nemi mai gari da ya fito masa da Munara akan su ji ta bakinta ko ita ce wadda yaron nasa Mahabubu ya taimaka. Cike da jimamin abun mai gari ya miƙe ya shiga cikin gida. Aka yi dace ya hango Munara a tsakar gidan Inna Baraka tana koya mata tafiya da sanda ɗaya, don an yi nasarar samun sauƙin ta yanzu saboda ƙudurinta na son ta je gida ko don tozarcin da matan gidan nan suke yi mata. Sannan ta ci alwashi sai ta zubar da cikin nan, don ko kaɗan ba ta farin ciki da ci gaba da rayuwa matuƙar cikin yana nan a jikinta. Mai garin ya washe baki ya ƙaraso wurin su cike da jin daɗin nasarar da aka samu ya ce, sannu ‘yata kin ji, Allah ya ƙara baki lafiya ya kuma baki ƙarfin gwiwar fuskantar matsalolinki tare da wannan lalura da take jikinki. Daga Munara har Baraka suka ce amin. Sannan ya kalli Baraka ya ce, ‘yarki zaki ara min mu je ta gaida uban ƙasar mu Alhaji Isa ya zo yanzun nan. Baraka ta washe fuska ta ce, Allah sarki ka gaishe shi. Kera mata ta so ki ɗauko wa ‘yata hijabi ki taimaka mata ku tafi. Ta kira wata jikanyarta ‘yar matashiya ta je ta ɗauko mata hijabin ta saka. Sannan yarinyar ta riƙe Munara suka nufi fadar mai gari inda yake gaba tana biye da shi a baya, zuciyarta cike da faɗuwar gaba. Aiko sai gashi suna shiga ba tare ta kalli kowa ba, ta ɗan risana ta gayar da su cikin ladabi, sannan ta lallaba ta zauna a hankali. Cike da son sanin inda ya santa, uban ƙasar ya ƙura mata kallo, amma ya kasa gano inda ya santa, duk da fuskarta tana yi masa kama da wata wadda ya taɓa sani. Cikin tausayin halin da ya ganta ya ce, sannu ‘yata, ya jikin naki? Munar ta yi saurin ɗago fuskarta ta zaro ido waje saboda mamakin da ya so kashe ta da rai, dan kuwa fuskarta ta kasa ɓoye mamakinta. Cikin tantama ta ce, Baba Isa. Da ƙarfi ya ɗago kansa yana ƙare mata kallo, amma duk da hakan ya kasa gano ta. Cikin mamakin ta ya ce, ‘yata, ko dai dama can kin san ni ne? Munar ta fashe da kuka saboda ganin yadda har rayuwa ta juya mata baya. Wai yau ita ce Baba Isa mai gadin gidansu yake kasa ganewa, ko kuwa dan ya ga yadda ya zama wani katon alhaji ne shi yasa yake nuna bai santa ba, ko ƙoƙari yake yi ya fara ɗaukar fansar abin da ta yi masa a baya ne. Ta kasa samun wanda zai bata amsar wannan tambayar. Hannunta yana rawa ta ce, Baba Isa, yanzu ni ce baka gane ba? Baba Isa ya ƙara zaro ido cikin ɗaure kai da maganganun Munara ya ce, ki yi min bayani yata, dan yanzu haka saboda ke nayi wannan tattaki sai gashi an yi dace, ashe ma kin sani. Cikin kuka Munara ta fara yunƙurin miƙewa tsaye. Daga mai gari har Baba Isa da dukkan wanda yake ɗakin suka bi ta da kallo har ta fice tana kuka. Cike da mamakin ta duka suka yi shiru suna nazarin.
Sai can mai gari ya yi ƙarfin halin faɗin, "To kai Alhaji Isa, kana nufin baka santa ba ne?" Baba Isa ya yi shiru yana nazari, sannan ya ce, "Tunda na ganta na ga tana yi min kama da wadda na sani, sai dai ko kaɗan ban kawo ita ce waccan ba, don waccan yarinyar 'yar masu kuɗi ce, don a gidansu ma na yi aiki har Allah ya haɗa ni da yaron da ya taimake ni ya fidda mu cikin halin talaucin da muke ciki a watannin baya." Kowa ya yi shiru yana nazarin maganganun Baba Isa. Sai can mai gari ya ajiyar zuciya ya ce, "Ita waccan ɗin menene sunanta?" Baba Isa cikin damuwa ya ce, "'Yan biyu ne su, hasali ma ko iyayensu ba za su iya bambance su farar ɗaya ba, matuƙar ba ta ɓangaren halayyarsu aka duba ba, dan ɗayar shiru-shiru ce, ɗayar kuma kwata-kwata ba ta jin magana. Amma wani hanzari ba gudu ba, ita wannan yarinyar menene sunanta?" Mai garin ya yi shiru yana nazarin sunan nata, sannan ya ce, "Munare nake ganin sunanta." Baba Isa ya zaro ido ya ce, "Munara ko Munawwara?" Mai garin ya yi saurin faɗin, "Sunan na farko dai da ka faɗa shine, tabbas ita ce kuwa." Baba Isa ya sake zaro ido waje cikin kiɗimewa ya ce, "Munara kake nufi?" Mai gari ya ce, "Tabbas ita ce, don haka na ji ta ce sunanta." Baba Isa ya saurin faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahu ghalibun ala amrihi." Haka yayi ta maimaita kalmomi a fili da cikin zuciyarsa, yana ta jinjina abun a ransa, sannan cikin matsananciyar damuwa ya ce, "Na yi baƙin ciki da har wannan kaddara ta faɗa kanta, har ta yi sanadin azal ta hau kan Mahabubu, dan tabbas ita ce ya sanar da ni ya taimake ta, ban san ta inda ya ji labarin ta ba, wanda baya ko garin ma yana can yana fama da jinya, amma hankalinsa yana wurinta." Mai garin ya yi shiru ya ce, "Allahu akbar, lallai wannan al'amari da rikitarwa yake, sai dai abin ya zo da sauƙi tunda har kai ka san gidansu, idan ta ji sauƙi sai ka yi musu jagora a kai ta gidansu, mu yi wa iyayenta bayanin dukkan abin da ya faru." Hankalin Baba Isa ya yi kololuwar tashi cikin faduwar gaba lokacin da ya tuno Daɗi ya ce, "Kai, wannan yarinyar ba ƙaramin haɗari ba ne a wurinmu, don kuwa mahaifinta ba ƙaramin so yake yi mata ba, don ita kanta za ta iya sakawa a rufe mu a gidan maza har na tsawon rayuwarmu. Saboda haka mafita ɗaya ce, ku bani ita a hannuna in je da ita gidana, zan haɗa ta da mijin ‘yar uwarta wanda shine ya yi min sanadin arzikin nan da kuke gani. To idan har ya kai ta da kansa, ina ga hakan zai sassauta matsalar da nake ganin za ta kunno kai." Cikin ruɗewa da tsananin tsoro mai garin ya miƙe ya ce, "Yanzu kuwa bari in fito maka da ita ka tafi da ita, dan kan ba zan so garin taimako in saka rayuwata da iyalina cikin haɗari ba." Yana tafiya yana magana har ya fice. Kai tsaye ya fara kwala wa matarsa Baraka kira, sai ga ta ta fito daga ban ɗaki a firgice, ta ajiye butar ta ce, "Lafiya mai gari?" Mai garin ya gyara zaman rigarsa ya ce, "Yarinyar nan zaki fito min da ita, Alhaji Isa zai wuce da ita gidansa, ashe ma ya san gidansu." Baraka ta washe baki ta ce, "Alhamdulillah." Sannan ta juya za ta shiga ɗakin, ta dawo ta ce, "Amma ko mai gari, me zai hana a bari ta ƙarasa warkewa sannan a kai ta? Naga har yanzu da sauran ciwo a tattare da ita." Mai garin ya katsa mata tsawa cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi ban shirya wa zama gidan kaso ba, fito da ita yanzu nan su tafi, wannan faɗan ba nawa ba ne." Baraka ta juya cikin rashin jin daɗin abin da mai garin zai yi, sai dai ko da ta shiga ɗakin wayan babu Munara, babu dalilinta. Ta fito cikin firgici ta ce, "Na shiga uku, ba ta cikin ɗakin, to ina ta tafi?" Mai gari ya zaro ido ya ce, "Ba ta nan kamar yaya? Ina za ta je a gidan nan bayan ban ɗaki? Kuma na ga ke daga can kika fito. Wayyo Allah Baraka, yarinyar nan za ta janyo min bala'i da sa ni ƙare rayuwata a gidan maza da tsufana." Mai garin da Inna Baraka suka zagaye gidan lungu da sako, amma ba su ga Munara ba. Matan gidan kam sai ɗan zunɗe suke yi musu suna dariya ƙasa-ƙasa saboda jin daɗi da farin cikin Munara ta bar musu gidansu. A cewar su ƙaryar iyayi ya ƙare a wurin mai garin da ita kanta Baraka. Cike da matsanancin faɗuwar gaba ya koma ya sanar da su cewar Munara ta tsere. Baba Isa ya jinjina kai ya ce, "Tabbas ita ce, dan ta san idan na faɗi halayenta za ku tsane ta, shi yasa ta gudu tun kafin faruwar hakan." Yana ƙare maganar ya miƙe tsaye ya kalli abokan tafiyarsa ya ce da su, "Ku tashi mu je mu bi ta, dan na san bata isa barin garin nan ba yanzu." Suka miƙe ya fice da sauri suka bi bayansa. Mai garin ya rako su ya kalli Baba Isa ya ce, "Na ji ka faɗi cewa idan ka faɗi halayenta za mu tsane ta, wani mugun hali ne da ita kenan ta ɓoye mana bata faɗa mana ba?" Baba Isa ya shige bayan motar ya kalli mai gari ya ce da shi, "Yanzu ba lokacin wannan magana ba ne, idan mun sake haɗuwa zan yi maka bayanin komai." Yana ƙare maganar ya baiwa direbansa umarnin tafiya, suka bar ƙofar gidan. Mai garin ya bi su da addu'ar Allah ya tsare hanya. Ya juya zuciyarsa cike da mamakin maganar Baba Isa da ya akan Munara, dan su dai a iya zaman su da ita ba su ga wani aibi a tattare da ita ba. Munara kam tafiya take yi da sauri da sauri da sandar da ke hannunta tana dogara ta a ƙasa cikin ƙarfin hali da jarumta, duk da ba ƙaramar azaba take sha ba yayin tafiyar, dan har zuwa lokacin ba wani warkewa ta yi ba. Tafiya take yi cikin sauri tana waigen bayanta har ta ci nasarar isa bakin titi. Mota biyu ta wuce tana tsaye da su, amma ko kallonta ba su yi ba. Tana yi tana waigen bayanta, jikinta yana rawa don tsoron kada mai gari ya sa a dawo da ita. Don har cikin ranta zuciyarta cike take da kunyar su, don ta san ba makawa sai Baba Isa ya fallasa musu sirrin gaskiyar labarin da ta ɓoye.
Musu. Duk da shi ma ɗin ba komai da komai na abin da ta aikata ya sani ba. Tana tsaye tana neman motar da za ta ji tausayinta ta tsaya, ta hango motar ta gani a ƙofar gidan mai gari, wadda ba ta tantama akan cewa ta Baba Isan ce. Aiko gabanta ya ƙara faɗuwa, jikinta ya ɗauki kyarma, ta ɗaura hannu aka tana faɗin, "Na shiga uku na, shikenan watan jin kunya ta ya kama." Tana cikin maganar ne sai ga wata motar ɗibar yashi ta kwaso yashi. Aiko ta yi saurin ɗaga hannu tana dakatar da ita tana waige-waige. Aka yi dace mai motar ya tsaya. Cikin rawar jiki ta fara ɗingisawa ta nufi wurin motar, ta buɗe gaba, jikinta yana rawa ta zauna, ta kalli mutumin ta ce, "Mu je don Allah, so suke yi su kama ni, kuma wallahi muddin suka kama ni na shiga uku, don Allah ka taimake ni." Tana maganar tana waigen hanyar da motar su Baba Isa take bi. Mutumin cikin tsananin tausayinta ya fusgi motar da ƙarfi suka miƙi hanya. Ita ko saboda jin daɗi ta rantse idanuwanta ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Mutumin ya kalle ta bai ce da ita komai ba, shi kam sai sharara gudunsa yake yi har suka shiga garin Kaduna. Suna shiga farkon garin ta ce da shi ya ajiye ta, ya yi fakin ta fito jikinta yana rawa ta yi masa godiya. Har ta fara tafiya ta ji ya kira ta, ta waigo ya ciro 500 daga aljihun rigarsa ya ce ta karɓa cikin tausayawa, don a zatonsa ma ko almajira ce, duba da yanda ya ganta da sanda kuma gashi duk ta wani hargitse da ita. Munara ta yi shiru tana nazarin ta karɓa ko ta bar shi da abinsa. Wata zuciya ta ce da ita, "Bar shi da abinsa, ai ko hakan ma ya yi miki ba ƙaramin taimako ya yi miki ba." Ta yi ɗan gajeren murmushi ta ce, "A'a, ka bar shi baba, na gode sosai da taimakon da ka yi min." Mutumin ya mai da kuɗinsa ya tada motarsa ya bar wajen. Ta yi saurin barin wurin ta tare Napep ta hau, ta sanar da shi sunan unguwar Sunusi. Suna tafe zuciyarta sai bugawa take yi saboda tsoron haɗuwarta da Daɗi. A gefe ɗaya kuma tana fatan yin nasara ga abin da ta ƙudurta kafin ta je ta roƙi Momi da Alhaji Baba yafiyar abin da ta yi musu. Suna kaiwa unguwar ta tuno da halin baban Nusi, ta ji ƙirjinta ya buga saboda tsoron kar ya je ya yarfa ta a banza. Aiko mai Napep yana ajiye ta, ta zo za ta shiga gidan kenan ya kira ta ta waigo ya ce, "Ba ni kuɗi na malama, sauri nake yi, akwai waɗanda zan je in ɗauko." Munara ta ɗan diriri ce ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, bari in shiga in karɓo maka kuɗin." Mai Napep ɗin ya ɓata fuska ya ce, "Kar fa ki daɗe dan sauri nake yi." Munara ta yi cikin gidan da sauri da sallamar ta a baki. Matar baban Nusi ta karɓi sallamar, ta bi Munara da kallo sama da ƙasa dan tana su ta tantance inda ta santa. Ganin kallon da take yi mata ne yasa ta ɗan faɗaɗa fuskarta da fara'a ta ce, "Ko Nusaiba tana nan?" Matar ta yi mata wani irin kallon son gano wace ce ta ce, "A'a, ta fita, idan ta zo wa za a ce mata?" Munara ta yi shiru tare da gyara tsayuwarta da sandarta ta ce, "Ki ce da ita Munara ce ta zo, kuma a matsayi nake da son ganinta." Matar ta zaro ido waje ta ce, "Munara fa, ƙawar Nusaiba? Cap ɗijan. To ki yi gaggawar barin gidan nan tunda har tarayyar ku ba alkhairi ba ne, dan har abada ba zan manta abin da aka yi wa malam ba saboda ke. Saboda haka sawunki a likafa, yanzu ki fice ki bar gidan nan tun kafin malam ya dawo ya tarar da ke." Munara ta yi raurau da idanuwa, hawaye suka zubo mata a fuska ta ce, "Dan Allah ku yi haƙuri." Matar ta katsa wa Munara tsawa ta fito jikinta yana rawa tana ɗingisawa, sai gashi sun ci karo da baban Nusaibar zai shigo. Jikinta har rawa yake yi, ta durƙusa har ƙasa tana gaida shi. Ya bi ta da kallo yana amsawa faram-faram saboda bai tantance fuskar ta ba. Cikin sauri ta miƙe ta fito, ta tarar da mai Napep ɗin ya cika yayi fam ya ce, "Ke zaki bani kuɗi na ko kuwa? Na faɗa miki jira na ake yi fa." Munara ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wadda na je wurin ta bata nan." Mutumin ya zaro ido ya ce, "Jar uba, wallahi zaki janyo in ƙarasa karere shegun kafafuwan nan naki idan har baki bani kuɗi na ba." Munara ta marerece ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban da kofi cika a jikina, ka jira ta zo sai ta bani in baka abinka." Mutumin ya fito cikin fushi ya falla mata mari ya ce, "Yanzu ke dan ubanki kina nufin baki da kuɗi kika saka na kawo ki nan?" Munara ta durƙushe tana kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Ka yi haƙuri dan Allah, wallahi ban san ba zan tarar da ita a gida ba ne." Mai Napep ɗin ya sake ɗaga hannu ya sharara mata mari ya ce, "Rufe min baki munafuka, ko kuma in zubar miki da haƙora." Cikin fushi yake maganar tare ɗaga murya. Aiko sai ga baban Nusi ya fito a zafafansa dan matarsa ta yi masa bayanin wace ce Munara. Ganin kukan da take yi ne yasa ya ɗan rage hawan da yayi ya kalle ta ya ce, "Tashi ki bar ƙofar gidan nan ko in kira 'yan sanda su tafi da ke yanzun nan tun kafin ki sa mahaukacin ubanki ya zo ya yi mana hauka a nan wurin." Munara ta miƙe tana zubar da hawaye kamar famfo ta ce, "Dan Allah baba ka yi haƙuri." Baban Nusaiba yana ƙoƙarin yin magana sai ga wani mashin roba roba ya nufo da Nusi a ƙofar gidan, suna hira suna dariya. Sai dai ganin babanta yana faɗa da wata almajira yasa ta yi saurin saukowa ta ƙaraso wajen tana tambayar cewa, "Baba lafiya, me ke faruwa ne?" Maganar ta makalewa ta yi saboda haɗa idanu da ta yi da Munara. Cikin zaro ido ta dafe ƙirji ta ce, "Munara?" Munara cike da tsananin tausayin kanta ta faɗa jikin Nusi ta fashe da wani irin masifaffen kuka. Nusi zuciyarta cike da tsananin tausayin ƙawar tata ta fara lallashinta. Baban Nusi ya kalle ta da kyau ya nuna ta da hannu tare da katsa mata tsawa ya ce, "Zaki sake ta ta bar ƙofar gidan nan ko sai an zo an sake tafiya da ni police Station ɗin. Nusi ta share hawayen tausayin Munara, ta zare jikinta daga nata, ta kalli babanta ta ce, "Dan Allah a yafe mata saboda yanzu ta canja, dubi yadda ta koma baba." Baban Nusi ya sake katsa mata tsawa ya ce ta shiga gida. Aiko ta yi sumi sumi ta shige tana waigen Munara tana sharar kwallar tausayinta. Baban Nusi ya kalli mai napep ɗin ya ce, "Kai kuma uban me kake jira?" Ya kalli baban Nusi ya maka masa rara ya ce, "Kuɗi na nake jira a bani, kuma gashi ka koruwar da za ta bani dan salon mugunta." Ya ƙare maganar cikin tsageranci. Baban Nusi ya kalle shi ya ce, "Shi dukan da ka yi mata na nawa ne? To bari ka ji, wallahi ubanta ya ji ka da keta sai ka ƙare rayuwarka a gidan kaso. Sawunka a likafa ka tafi kawai a zuwan ka da ki kuɗinka, dan ni kam kwandala ta ba za ta yi ciwon kai ba." Yaro ya buga tsaki ya ce, "Wallahi ban yafe kuɗi na ba sai Allah ya saka min." Ya buga napep ɗinsa a guje ya bar wajen. Baban Nusi ya mai da kallonsa ga Munara take jikin bango a jingine tana gunjin kuka. Ya kalle ta ya ce, "Kuka dai kam yanzu kika fara yin sa, don haka ki yi ta yi har Mahadi ya bayyana, ni kin ga tafiyata." Ya shige gida abinsa har da su rufo ƙofar gidan da ƙarfi yana ta sarfa bala'in faɗa. Mai roba robar da ya kawo Nusi ya bi Munara da kallo, zuciyarsa cike da tausayinta. Ya jingine mashin ɗin ya sako ya iso wajenta ya ce, "Munara ko? To ki shiru ki yi haƙuri, zo mu je in fitar da ke unguwar nan, sai in kira mai Nusi ta same ki a can, dan na ga kamar kina buƙatar taimakonta." Cike da jin daɗi Munara ta dakatar da kukan, ya ɗauke ta suka bar ƙofar gidan har sai da suka yi nisa da gidan sannan ya ajiye ta. Ya ɗaga waya ya kira ta ya ce da ita ta same shi a can. Ya yi mata kwatancen ƙofar gidan wani attajirin da ke unguwarsu, sannan ya fara bata haƙuri akan ta yi shiru ga Nusi nan zuwa. Aiko minti 10 a tsakani sai ga Nusi ta nufo tana hangen Munara, ta yi saurin ƙarasowa da sauri, tana zuwa ta riƙo hannunta ta ce, "Daina kuka, zo mu ƙarasa daga can kada baba ya fito ya hango ni." Ta ja ta tana ɗingisa sandarta suka shige gate ɗin gidan. Ta kalli Munara ido cikin ido ta ce, "Ƙawata, kin ganki kuwa? Me ya silar faɗawarki cikin wannan matsalar?" Munara ta sake fashewa da wani sabon kuka ta ce, "Ba shine dalilin da ya kawo ni gidanku ba. Maganin babbar matsala ta nake so in yi yanzu. Ciki ne da ni, nake son ki taimaka min in zubar da shi tun kafin mutane su farga ina da shi su fara jifa na da tufin alatsi ne." Nusi da tunda ta ce ciki ne da ita ta zaro ido waje, hannunta dafe da ƙirji, baki a sake ta ce, "Au, ashe abun gorin ba kaina kaɗai ya ƙare ba, ke ma ya hau kanki yanzu ashe kenan ko? Gashi kuma ke ba mai bibiyar maza ba, to ta yaya aka haihu a ragaya ƙawata?" Munara ta riƙo hannunta cikin zubowar wasu sabbin hawaye ta ce, "Ki taimake ni kawai, wallahi idan har daɗi ya san da shi kashe ni zai yi. Dan Allah ki taimake ni, dan na san kin san yadda zan yi in zubar da shi ba tare da asiri na ya fallasa idan duniya ba." Nusaiba ta leƙa ta ga mai roba robar ya tafi, ta janyo hannunta suka fito ta ce, "Ki yi haƙuri, ki je ki sanarwa da momi halin da kike ciki, su za su san abin da ya dace ki yi da cikin, saboda wallahi ina jin tsoron aje ba a yi sa'a ba in shiga uku in janyo wa mahaifina fitina muna zaman lafiyar mu." Munar da sake riƙe hannun Nusi gamgam ta ce, "Ba na farin cikin zuwa wurin momi da wannan abin kunyar, dan muddin ban je mata da abin da zai saka ta farin ciki ba, to kuwa ba zan zamo sanadin bakin cikin ta ba." Haka ta yi ta yi wa Nusi magiya tun tana turjiya har ta ciyo kanta. Suka garzaya wata karamar asibiti kai tsaye har ofis ɗin wani likita ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba suka yi masa bayanin abin da ya kawo su. Mutumin yana dariya ya ce, "Da fatan dai kin sanar da ita sharaɗi na ko?" Nusi ta ce, "Gaskiya ban sanar da ita ba, amma kai za ka iya faɗa mata da kanka, ni bari in jira ku a waje kafin ku ƙare." Ta fice tana dariya. Munar ta bi ta da kallo har ta fice. Sannan ta kalli likitan ta ce, "Wani sharaɗi ne na ji kuna faɗa?" Likitan ya yi dariya ya shafo gemunsa ya ce, "Sharaɗi na guda ɗaya ne, idan har cikin shege ne za a zubar to dole ni ma sai na samu rabona kafin in zubar da cikin. Idan kin amince shi kenan, idan baki amince ba kuma gaskiya ba zan yi ba." Munar ta zaro ido jikinta ya ɗauki rawa ta fara ja da baya, yana biyo ta tana ja da baya tana girgiza kai ta ce, "Na fasa gaskiya, idan har sai ka kasance da ni to gara Ubangiji ya ɗauki rayuwata a yanzu nan in huta da wannan kayan bakin cikin da nake gani kullum safiya." Ya biyo ta ta fito ofis ɗin a guje. Nusi ta taso ta ce, "Ni dama na san ba za ki amince ba, don haka mu je kawai sai ki haife abinki mu sha shagalin bikin suna." Munar ta fashe da wani uban kuka ta ce, "Da in haifi cikin ɗan fashi wallahi gara kawai in kashe kaina in huta." Ta ƙare maganar ta fara dukan cikin ta iya ƙarfinta, sai naushi take kai masa ta ko'ina, duk da ba wani kuzari ne da ita ba, amma saboda ƙarfin hali irin nata ta dage sai dukan cikin take yi tana ihun kuka. Nusi ta riƙe ta tana zillewa tana kaiwa cikin uban duka. Cikin mintunan da ba su gaza 10 ba Munar ta fasa wata muguwar ƙara ta dafe mararta, kafin ka ce mai sai ga jini na bin jikinta. Ta durƙushe a ƙasa sai murƙusa sun wahala take yi. A guje Nusi ta koma ofis ɗin doktan ta sanar da shi. Ko da suka fito sai ga Munara sun tarar da ita ta faɗi kwance, jini na malala a jikinta. Cikin ruɗewa likitan ya dafe goshi ya ce, "Subhanallah." Ya kira wasu nurses suka kwashe ta sai nishin wahala take yi. Aka shigar da ita ɗakin ceton gaggawa. Nusi ta aza hannu a ka tana zarya, ta kai goro ta kai mari kamar ta.
Buga ihu take ji saboda tsananin tashin hankalin da ta shiga. Sai ga likitan ya fito a guje ya zo gurin Nusi, bakinsa yana rawa, jikinsa yana tsuma saboda firgita da yayi. Ya ce, ya aka yi hakan ta faru wai? Yanzu ga jini can ya balle wa yarinyar mutane sai zuba yake yi. Ban san me za mu faɗa wa iyayenta ba idan ta mutu. Don haka ki je ki sanar da gidansu cikin gaggawa tun kafin ta mutu mu shiga tsaka mai wuya. Nusi ta fito asibitin a guje tana kukan tausayin kanta don ta san sai ta fi kowa shiga matsala idan har Munara ta mutu. Tana hawa Napep kai tsaye ta nufi gidan Daɗi, sai dai tun kafin ta isa ƙofar gidan ta hango dandazon mutane, jikinta yana rawa ta sako ta kutsa ta leƙa kanta ta ga abin da ake kallo. Sai gashi ta hango Baba Isa riƙe da Daɗi da ke zaune a ƙasa dirshan yana surutai kamar wani zararre yana faɗin, ni za su cuta, ni za su ci wa amana, yanzu duk abin da suka yi min bai isa ba har sai sun raba ni da ɗan gidan da ya rage min. To wallahi ƙarya ne bai saidu ba, dole ne a bar min gidana wallahi. Cike da zillumin abin da take tunani, Nusi ta ƙara kutsawa cikin mutanen ta isa wurin Daɗi tana kuka. Yana ganin ta yayi saurin miƙewa ya ce, ina baby, an ganta ko? Nusi ta ƙara ƙarfin kukanta ta ce, tana asibiti, garin zubar da cikin shegen da ta yi a Abuja tana can rai a hannun Allah, jini ya balle mata sai zuba yake yana gab da tsiyayewa. Daɗi ya dafe zuciyarsa ya ce, cikin shege kuma, yau Allah na shiga uku. Nan ya silale ya faɗa a ƙasa warwas, bakinsa ya karkace gefe sai wutsul-wutsul yake yi da ƙafafuwa yana shure-shuren barin duniya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta.